To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, kuna tare da ni naku Musbahu Kano YouTube, wanda muke tattaunawa da yaran 'yan dambe da na tsakiya da kuma manyan 'yan dambe a koda yaushe. To, a yau dai babban baƙon namu wanda ya shigo cikin wannan gida namu, wannan gidan TV namu, Al'ummar mu TV, wato ga mu ga Shagon Auren Tunga, wanda a baya da yawa kun ga hirarrakin mu da Shagon Auren Tunga. Shagon Auren Tunga, barkan ka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Musbahu Kano da 'yan kallo na nisa da na kusa waɗanda ba Najeriya ba, ina ma kowa fatan alkhairi, ina ma kowa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, ga Shagon Auren Tunga, ga ni Musbahu Kano YouTube. Kafin ce komai, Shagon Auren Tunga, jiya mutane za su ga abin mamaki, wanda za a ce shagon abin mamaki, wanda aka ce an ga damben ku da Autan Mamman a jiya a jihar Kano, wanda an ce a baya tunda Autan Mamman yau Shagon Auren Tunga kusan wajen kisa biyar da yake faɗa ya yi masa, an ga Shagon Auren Tunga kamar ma baya so su haɗa gari da Autan Mamman, amma ka tsaham jiya sai wani abun mamaki, sai aka ga Shagon Auren Tunga da kansa ya je kamo Autan Mamman. Amma wasu da yawa suna cewa wai dan ka ga wai ko bai da lafiya ne, ko dan ka ga kana ganin damben ba kamar da ba ne ba. To jama'a, ga Shagon Auren Tunga, muna so ka gaya masu saurare wannan bayanan da suke faɗa, me za ka ce?
Musbahu, ai wannan ba ma gaskiya ba ne. Wallahi ba gaskiya ba ne. Kuma Autan Mamman da yake cewa min kisa biyar, na gaya ma tun jiya ƙarya yake, kisa uku ya min. Kisa uku ya min nan na kisa ɗaya. Kuma jiya na ƙara mai, amma
Tsaya, ka taɓa buge shi wanda wasan ku ne a ina to?
A nan daidai.
Eh.
A nan daidai wani da faɗa, duk wani ɗan kallon da daidai ranar ya gani ran Monday. Mun yi dambe da shi, ba mance ranar ba. Mun yi dambe da shi, na buge shi yadda kawai kwaso ya je cin min, ina kan makiɗi ya da faɗa. Aka yi rigima sosai. Duk wanda ya je gidan damben ranar ya gani yayi. Kawai ya gani. Ai Autan Mamman ma ni ke kama shi dambe dama, in dai ba damben gasa aka sa mana da Autan Mamman bai taɓa zuwa ya kama ya dambe ba. Saboda ai yaro ne, kuma dama ita dambe sana'ar mu dama kai musu bawo. Ka san yaro na buge babba, babba na buge yaro. Ita dambe ba ka ce ko ita dambe ba mace mai ciki ne sai ta haihu. Ba za ka taka da mutum ka ga wai a tsofo ne ko kuma a yaro ne ba, kawai kama daga sai dai an gama damben za a gane babba a gane yaro.
Wai wasu suna cewa ko a hirar mu ta baya tana cewa wai yaro ne, wai sai suke cewa wai a gaya Shagon Auren Tunga in ya ce Autan Mamman yaro ne, wai hannunsa fa, wai hannunsa ai ba yaro ba ne ba, amma mai Shagon Auren
To ai ni abin da nake son gane, wallahi musu ba duk ɗan damben da a arewa babu wanda ya min kisa biyar.
Wanda ya ma kisa?
Kisa biyar. In kuma akwai sa, akwai YouTube ba, duk inda muke damben nan ba ni je su nake, ba wai wani waje ba ne muke zuwa, ba wanda ya isa ya bi ni jiha na. Na gaya ma, na ƙara faɗa ma tun wannan firan, baka isa ka je Kebbi ka taka rawan gani ba, muna ji muna gani, ƙarya ne.
To me yasa?
Saboda haka Kebbi akwai gwanaye, ko ba mu tsallaka ba, balle muka ce ma Kebbi ai ka je ka kai mu kura nama ne. Balle mu same ka ka je Kebbi, kai ka sani dai mu same su gidansu.
To tsaya, idan mutum ya je jihar Kebbi ba za ku bar shi ba ne ya fito lamun lafiya ko yaya?
Gaskiya to ko dai ka buge ɗaya kana munna ka, to biyun fa yadda ma baka yi tunani zai zo ya buge ka. Ai mu ba a shiga ƙasar mu a sha ruwa kawai ka sha ruwa mai zaƙi ka fito, ba wani nan ba, ƙarya ne.
Ai Ramadan ya shiga, mun ga kuma ya je ya yi kashe-kashe ya fito a jihar Kebbi, wanda bayan ya yi wannan kisa ya fito a tarihi dai abin da za a ce tunda Ramadan ya je jihar Kebbi aka ce har ya buge mutum biyu, sai dai daga baya mun ji wasu gurmaɗa suna cewa ai wanda ya buge wai ƴan turin ruwa ne. To amma ba mu sani ba, me za ka ce da wannan?
Gaskiya ne, ai gaskiya ne, amma mutum guda Ramadan ya buge shi ne Shagon Hadiza, kuma yaron mai dambe ne gaskiya, ba ya ce ba.
Ok, ba ɗan turin ruwan ba ne, yau ka tabbatar mana yaron mai dambe ne.
Yaron mai zuciyar ne.
Mai dambe ne.
Mai dambe ne gaskiya, amma shi ma ya ji kuma dan nashi ɗaya bai koma dambe kwana ɗaya kuma ka je ka gani wanda zai tunƙaho ya je birnin Kebbi ya yi dambe in yarda da shi, shi ne mutum ɗaya ne a arewata, shi ne Bahagon 'Yan Sanda. Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya shiga Kebbi ya yi dambe ɗaya, ya yi dambe biyu, ya yi dambe uku, ya yi dambe huɗu, ya ƙara ya koma. Kaga irin wannan shi ko ya ce ya shiga Kebbi kuma ko shi ya kaji ya bai fitar ko shi na gaya ma in fa na gaya ma duk wanda ya shiga Kebbi wallahi sai ya fito da tambi.
To yanzu a tarihi sai muka ce Shagon Auren Tunga a tambaye ka. A tarihi kamar shi Ramadan da ya shiga ya kisa ya fito.
Kuma yanzu kai ma kanka gashi ka faɗa ya buge gwani har ya fito. A tarihi za a ce ya yi ƙoƙari ko bai yi ba?
To ai duk inda ka je mu ba yanzu muna shigowa ƙasan su mu nan ba.
A wai shi yake tambayar ka, zaka ce ya yi ƙoƙari ko bai yi ba?
A to ya yi ƙoƙari mana, ai da kai dambe dama ka yi ƙoƙari, ai dambe da miji ka dambe.
Eh. Eh.
Ya yi ƙoƙari mana tun da ya shiga ya dambe da Shagon Hadiza ne ya dambe, kuma yaron ka san ba za a haɗa lokaci da lokaci ba ƙarya ba ne.
Eh.
Ko ba haka ba?
Eh.
Saboda wannan lokacin da ya buge yaron gaskiya ya fi yaron lokaci, amma ba ya girma yaron ba, yaron ma ya yi shi wahala. Saboda a damben duk wanda ya kalli damben zai ga wahalan da an kai game da ya buge shi, kuma ba biyu ne kuma da ba.
To Shago Audu, ai an ce a kun ji labarin tafiyarsa da zai je, duk kuka kuɓuya, wasu suka ɓuya, wasu suka gudu suka dawo cikin gari saboda ana tunanin Ramadan zai shiga jihar Kebbi. Bayan ya shiga kuma bayan ya je ya yi ɓanna, wai an ce ya taho, sai kuka zo kuna ta hura ina ina Ramadan ɗin, ina Ramadan ɗin, an ce bayan ya tafi. Saboda ba mu sani ba tunda kai ka san da zuwansa ko kana garin yanzu?
Hawa musu babu, muna nan da kai fa ya je. Ina Kano yana Kano ya tashi ɗan ya sa su a mota. Har da wani yaro na ba su shagona suka wuce, suka bar tare suka wuce. Wani bagon canji.
Ka san da zuwansa can kenan.
Ina da ya garin washe gari na dire garin Ali. Ni yana da an ni dambe kai ni ba a dambe ba mu gurma da fa na gaya ma ga dan damben mu muka yi kawai. Ni yana da ya garin wallahi ko ɗan Litinin ya ma zan je Kebbi ba. Kawai gari ɗaya asuba ta yi kawai na je Kebbi. Ai suna da ya garin ina da ya. Sun shiga yawo da marace da dare da marace ne washe gari na jira ni ma da maracen. Ai na mun haɗu a gidan dambe.
Kun haɗu a gidan dambe kenan. To me yasa baka kama shi ba?
A ni ai ka san a lokacin ma bai ya kama ni kuma ni ba ni ka ga dai ko a ƴan dambe.
Yawwa, to Shago Audu tun za magana ta zo. Wai an ce a farko ka ce dama yaro ne bai kama ka, in ya kama ka za a yi. A baya an sa muku dambe na kuɗi da yawa a jihar Kano wanda aka ce Shago Audu tun za tafi Katsina ya ƙi dawowa, wanda yana ganin cewa kamar ba zai iya da yaron ba. Sai gashi kuma daga baya an zo an sa muku dambe a jihar Kano wanda aka ce Shago Audu Tunga ko karaya ce ma ta sa Shago Audu Tunga ko rama ko duka an ce baka rama bai buge ka. Ya wannan abin yake?
Haba wannan kai ni kai yaron ne ai damben ne ni ba ina da wani abu idan ba ka yin dambe da ni kuma na ga abin ya tilasta. Kai na ban ma yaron ne saboda ai yana
A yanzu da tausaya masa kai kenan ka ban shi kawai ya buge ka.
wa ba wai kai dai Allah ya ɗaura shi kaina, amma ai kai ka sani to aka yi an sa mana kuɗi kuma ya yi ma ya gudu ya Katsina.
Yanzu kana nufin za ka iya neman fansar ka?
Fansa? Kai bai gani ba jiya ya yara wani ya sa kai ban da lafiya ba ya gani wallahi ban da lafiya ana gama mai aiki ana gama mai aiki a hannu na an je masu hannu rawa.
Eh. Eh.
Ainihin dai ga abokin dambe a gidan dambe ƙarya ne ka zo ka ɗaga mai hannu.
Ai Shago Audu an ga an ce fitowar da kai a fusace ka zo ka kama autan Mamman, an ce gani kai ya dawo sarba injiri kenan ka ce bari ka je tun kafin ya fara training ya yi ƙarfi ka zo ka ɗan rage abin da ya ma.
Wallahi ba wani kawai ni dama jiran shi nake yi. Ai ko jiya ɗin ma akwai wanda suka ɗan kakkaka mu.
Yanzu jiya gashi kun yi dambe wanda ana ganin ka ɗan bi shi da gudu wanda har ya tafi gindin igiya kuma an ga lafari ya busa wanda ake cewa kafin ka dake shi ko an ce kafin ya je ya isar da igiya lafari ya busa wanda aka raba wannan dambe har ya je ya sami igiya ya faɗi. Ya ka ji a ranka?
Haba ai wannan damben a dambe duk mai kallon dambe ko ɗan dambe ya san kisa ne. Ai ko su sun gaya min abin da yasa suka yi haka wai suna yi ne saboda yau ya fara dawa dambe da aka ce an buge shi kuma gobe za a yi damben gasa ai ba za a yi ba zai yi kwarjinin da za a zo a kalla an ga tun yanzu an buge shi.
Yanzu shi waye ya gaya ma?
Yanzu shi Nura ya ce yasa aka ɗan keɓe dambe ya za a yi fara damben. Na ce awa ai wannan damben ba wata damben da za ta yi a ce wai ni kawai ni a dambe kawai na buge shi.
Ta mun gani ba shi ba ne lafari, mun gani lafari a tsakiya kuma lafari shi ne yayi wannan busa wanda ana ganin cewa sai da lafarin ya busa wanda har ka ƙara bin sa har ya je ya sami igiya ya faɗa wa.
Ka san ba kawai musu bawo a dambe ba tura shi ne ba ba komai ba kawai hannu na mai ja hannu ya ruga yana layi yana layi.
Ya don juyawa an ga ya juya ɗin ya tafi amma an ce da ka je gindin igiya ka ga ya faɗi ba ka ƙara sa hannu ka tura shi.
A ai kowa ga damben kai ka ga dambe kowa duniya ya ga damben.
To amma yanzu lafari bai ba da kisa ba ai.
Ai na fari ya gama bara kisa.
Kamar yaya ba?
Tunda na buge shi kowa.
A kai ne ka ba kanka kisa kowa.
Ai su ai yau za a sanar.
A ce me?
Dole za a sanar da dambe na kisa ne da shi.
Za a sanar yau ka tabbatar?
Eh ma.
Za mu je mu ji sanarwa saboda mu dai mun ga lafari bai bayar ba ai.
Ai an ba ai tun jiya an ƙarasa an ba ai nan damben Bari magana.
Yanzu ka ga wannan kisan da kai in mana kake cewa muna so ka tabbatar da masu saurare kai ne ka ba da wannan kisan, kai ka ba kanka ne ko yaya?
Ni ba ne ba, ai za a fara, za a sanar mana yau.
To ai tun jiya kamata a ce in sanarwa za a yi a ce a dawo a ce.
Ai tun da an matsala ɗan liti baya gidan dambe.
Eh.
Ko da aka yi damben da ya zo ya diba damben da ai mun je coach na je aka yi mai complaint, kuma ya zo an diba an ga ai damben kisa ce.
To aka ce za a yi sanarwa yau kisa ne.
Ba tura, eh, ba tura shi aka yi ko.
Za mu bibiya mu ji sanarwar.
Za mu ji idan an sanar da damben ai za mu ji.
Eh.
Idan kuma mai sun mana ne na keja mu ma za mu ji.
A ta ai lafari ka san ci abin da lafari ya musa a zahiri shi ake amfani da shi ko ba gaba?
Ai mana gaskiya ne, amma kuma ai lafarin ma kaga ai an mana na ba
Ka ga shagon Audu kai ko su gudunma ɗan ko suke cewa kamar ka faɗa da bakin ka ce kisa uku ya ma. To kafin aka ce wai kafin training ya kama autan Mamman kai ƙoƙari ka lallaɓa ka ɗan rage don in training ya kama shi ba sai dai Allah ya kiyaye.
Kai kowaccen damben da ka ga muna yi ai dambe ce muka yi ta zuciya. Kai musu bawa kai ka san yanzu a kwacen kwacin waccan damben yanzu babu ita a gare ni. Saboda a na lokacin ne ai ɗaukan nake kawai bin shi ai samu yake samu da ni har garkuwa kawai bin shi muke yi bara-bara, yaro mai ɗan wayo ne sai ɗan layi sai ya ban mu nan.
Sai ba ku abu.
Eh, sai ya buge mu. Amma yanzu kuma ai kowa ta canza zani, ka gane, dole dole kowa ya canza.
Yanzu kana nufin ka canza dambe kenan.
2024 Kana Yawwa, lokacin da ya buge da 2022 ne wa.
Eh? Sabuwar shekara. Sabon wa. Eh. Eh eh.
2021 ma.
Eh.
2021 ne ba.
2021, 2022 a nan ya bige ka.
Eh, 2020. Eh, 2021 ne ma.
Eh.
Sai wannan 2024 kuma a ce komai kana ta yi ba abin da ya canza, ba wannan magana. Kawai yanzu ya dawo training, dama mu muna jiran shi ya dawo training. Ai kawai ai ni bari in gaya ma da ɗan kallon damben arewa da ɗan dambe, ni wallahi kawai na bata da ciki na ciki, amma ai ni ban ji daɗin rashin lafiya a watan Mamman ba.
Eh.
Saboda kaga duk abokin nema wanda kuke dukawa ku samu alheri shi idan ya kwanta bai da lafiya ko wani launi ya same ba za ka ji daɗi ba.
Eh. Gaskiya.
Amma ina ɗaya daga cikin wanda wallahi ni ban ji daɗi ba ko hakan ma ina zama shi gidan dambe muna kuma gaisa na mutunci da shi kuma in mai a jiki.
Gaskiya ne.
To kusan kaga ni gaskiya ban ji daɗi ba saboda duk wanda yau in ka duba ga gudu na je na kama shi dambe jiya ba.
Abokin wasa. Eh, saboda jin daɗin ya dawo.
Kuma za ga na laye sai ba wani ɗan damben da za a buga kuma in ji dambe ta dawo min.
Gasa Alasan fa gasar Ramadan duk a gidan kana cewa wai ana cewa kana cewa yara, amma wai ana cewa a gidan shagon Audu wai hannunsa ai in ka ce su yara ne wai hannunsu ba yara ba ne.
Ai yara ne kuma. Ba yana nufin haka ba kai musu yawo ba wai hannu ko kuma dambe ba, ai dambe ba babba ba yaro.
Eh. Haka ne.
Amma dai ai kaga shi ba zai iya kama da kuma ni yanzu wani kwaɗayi zai sami ni ba damben da muke yi ba wai dambe ne wanda zan sa dole dole ba.
Eh.
A kawai ni na san yanzu a dambe in suna ne na samu, in damben ne na yi, duk wani arewa, duk wani ɗan arewa ko ba kudu na faɗa gidan dambe wallahi yana da haushi na, saboda wallahi in an ya san an Wallahi gaba ɗaya in
Ka bai jama'a gabaki ɗaya. To shi ma autan Mamman yana da haushin ka?
Ai ni babu bai gani ba ya nuna ba.
A'a.
Yana da haushi ya wala kai ka sani ko da nan da muke yi duk wanda ya kalli damben mu so nawa da autan Mamman ni gudu yake yana bin sa, sai kuma Allah ya ɗaura shi kai, kuma ka san Allah ya ɗaura mutum kai.
Shagon Audu akwai gurmaɗan ku da yawa wanda suke ƙasashe da yawa wanda suke tuttulo muku da ɗan kyauta wanda dai kai in ce abin da ya sa ma da yawa ina ji gurmaɗan ku ba sa tutto a ce gashi a ba shagon Audu, shagon Audu ya laɓe ne ka ɓura, amma yanzu tunda sun ga ka fara motsowa maybe yanzu sun ganka a duniya a ce a ba shagon Audu kyauta, tunda shagon Audu yaushe rabon nan in baka kyauta, tunda shagon Audu ɓuya yake yi sai Ramadan sun hana shi ya tuɓe, amma yanzu tunda an ga ka ga autan Mamman ya to kamar araha araha ce ta fara tuɓewa ba mu sani ba. Me ya fatan ka da masoya gurmaɗa na faɗin duniya gaba ɗaya?
Ina da kuwa fata alkhairi kuma ina godiya wallahi da addu'ar da suke mana na nisa da na kusa da kyaututtukan da suke sa su ba mu duk wallahi muna gani kuma mun gode, kuma Allah Ubangiji ya ƙara arziki, Allah ya saka da alkhairi, kuma mun gode sosai, mun gode da na nisa da na kusa. Kai ni mun yi wa kana cewa wai su Ramadan su waye zai ji gaba ɗaya kana tara zuwa tsohon cin.
To ai tsohon zaman ai mun kai
To yanzu zai jira yaron sai ya kawo training.
Shi wa kenan?
Shi wanda kake faɗa wai ya ta ba magana Allah shi mun ƙara da shi.
Ramadan ɗin? Akwai A kun ƙara da wa?
Ramadan mana.
Ba mu labarin me ya faru. Eh?
Kai yau kai ka san
To aka ce an ƙare da shi mu ne mun ga to kamar an ƙare da shi.
Yanzu ai in dai zai ci gaba da dambe wallahi ba mun ce ma ba ai ita Ni fa na gaya ma a tashin arewa ɗan lokaci ne, tashin kudu kuma ɗan lokaci ne.
Eh. A'a.
Mu gurmaɗa ne, ko ka ki ko ka so.
Yanzu kana nufin shi tashin Ramadan ya gama tashi kenan?
Ban ce ya gama ba, amma dai yanzu mun cin mai. Saboda abin da ake yi dama lokaci ne, kuma lokaci ba ƙarya ba ne.
Eh.
Ta yi zuwa kan kowa ma ta juya.
Haka ne.
Amma yanzu ka ga fa yaro fa ne, jikan mu ne fa ya fara buge shi.
A jirin kun ya fara bugewa.
Jikan mu ne a Ramadan ɗin mana.
To.
Ƙanin mu ne fa ya fara buge shi.
Eh.
Kuma kaga yanzu wanda ma ya mu kisan kuma
Wato cewa kai ƙanin ku ne ya rama muku kenan abin da ya Eh.
ya rama mana. Defense ɗin farko kaga kuma yana zuwa damben yau da duk wanda ya buge sai ya buge shi wallahi. Mu a dambe kaga a kan Najeriya ba wanda ya fara buge ni a dambe arewa da kudu, kowa ba wanda ya fara buge ni sai autan ɗan Bunza.
Yau.
Kuma lokacin ana kiran shi autan sa. A lokacin ai ana ganin bai in sai da muka yi turmi shidda a nan gidan damben. Shi ya fara buge ni aka kaf a arewan dambe, a duniyar damben arewa da yutuwa na.
Eh.
Shi ya fara buge ni. Amma ba sai da aka bashi fansa, aka bashi bashi, yanzu bashin ma da aka zo shi kawai ya haƙuri sai dai lahira ba zai iya biya ba.
Amma ga yaron sa nan kai ma ya fara jero maka.
Ai yanzu ya ɗaya yi kuma daga To kuma ya an samu da kuɗi kuma ya da an raba bana kowa gani.
Ai an ce ka da a koma.
Kai masu yawo kai wanda Kano wannan zuwan da na yi Kano wannan zuwa wallahi da wasiƙa na zo.
Akwai mai gidanka Alhaji New Jos. Me za ka ce masa?
Kai wallahi mai gida ina mai miƙa mai gaisuwa sosai, ina miƙa mai gaisuwa. Wallahi muna godiya da addu'an da suke mana wallahi, kuma tana nan tana bibiya.
Kuma Alhaji New Jos yana zuwa gidan dambe musamman in za ka yi wasa. Baya nuna kansa, zai je ya ɓuya a cikin mutane, idan ya ga kayi kisa sai ya fito a gan shi. Ana buge ka zai sunkuya ta ƙarƙashin benci sai ya gudu. Don kwanaki har motar sai ya manta a Maraba da ya tafi. Me za ka ce da wannan manta motar da ya yi?
A gaskiya zai mai gida ai gaskiya dole duk wanda ke arewa ana mai mutuwa.
Eh.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Kuma kaga dole mu sai mu ba sana'ar mu ta faɗuwa ce.
Gaskiya ne.
Dole wanda zai so mu ya so faɗuwar mu. Dole ya ga sana'a ce ka ɗan kasuwa dole ya cire kuɗin shi ya ba da, to da biyu ya je ba in ya faɗi in ya ci riba.
Mu da kan maganar ka, wace wasiƙa ka zo da ita jihar Kano?
Kawai wasiƙan da na zo da ita kawai a dambe yanzu ko ma waye in za ka yi dambe, in za mu yi dambe zan yi. Ko yaro ko babba kawai dambe in ta zo ta kama za a yi za a yi. Ni ba ani haɗuwa yanzu ban zo ta haɗuwa ne ban gani ba.
Ka ce dai ka ji wani ƙarfi kenan saboda ana ganin cewa wai ka ga autan Mamman ya da kama araha.
Kai ai dai tun ba je ba baka gani ne ba dan gidan Alhaji.
Eh to haka ne, mun ga ka buge ɗan gidan Alhaji, kisa nawa kai man ne a nan?
A nan ko cikin satin nan kisa biyu ba.
Yanzu kai da shi an ga shi ya fara buge ka. Yanzu ne nawa kuke da ɗan gidan Alhaji?
Yanzu 4-1 muke.
Ka masa huɗu ya ma ɗaya.
Ya min.
Tun daga ɗayan nan ta farko bai ƙara ba.
A ba ai bai ƙara ba. Ai ba ba hanya.
Ya kasa ɗaukar guduman nan kenan. Eh?
To ba hanya na za ko yanzu in dai wannan hannun za ta sauka kan mutum to na san an tashi.
To ya kuke yanzu, nawa ne nawa kuke da autan Mamman?
A ta Mamman kisa uku ya mini.
Eh.
To kisa ɗaya na mai tun ni biyu na mai, kisa biyu na mai.
A'a, da ina da ina?
Da biyu da nan.
To ai ba an ce ba a bayar ba.
Ni na
Ni na ce to kai ka ba kanka kenan.
Ni ba ni ba ba
A in ka ba kanka ne ka je a yi wasi.
Yanzu kisa ɗaya a bari an yi yau a ji.
Eh, da baka da ɗayan yau?
Yau a duniya In ba bara ba yau.
Eh, sai ka ba kanka.
Ai ko ba bara ba an bara, duk wanda ya kalle musu ba ko kaga an bara.
A to masu kallon mu da sauraron mu dai kuna tare da
Na ina mika sako ga mai gida Alhajin kowa da kowa.
Eh.
Ina mika sako muna godiya da abin da yake mana sosai.
Gaskiya ne.
Na Allah muna godiya, muna godiya.
Shugabannin ku ne gurin ma daga baki.
Duk muna godiya su Alhaji ya kashi an kare su Ahmad Makera, su mai gida Tukur, su Usman Sokoto, su gasan duk da saura da Allah wanda muka manta da su, su Allah Sani Birnin Kebbi, su to ga su nan duk gurma ɗan ƙasa na duniya da na Najeriya ina ma kowa fata.
Dai da na nesa baki ɗaya. To masu kallon mu da sauraron mu, a kamar yadda nake ƙara gaya muku dai ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Idan ba ku manta ba, kamar yadda nake gaya muku cewa kun san muna sayar da shaddodi da takalma da lesuka duka wanda kuka sani muke sayarwa, da kuma maganin sanyi wanda muke sayarwa, da maganin basir. Wanda in Allah ya taimake ka, in Allah da ina ji wasu sun sha maganin sanyin nan namu da yawa, kuma alhamdulillah kamar yadda suke bugowa suke mana godiya suke cewa sun ji daɗin wannan magani. To alhamdulillah haka muke so dama. Shi magani dace ne. Idan Allah ya taimake ka duk sanyin da yake damun ka, in dai zaka sha wannan maganin namun Allah da zaka ce ka ji Dama za ka kuma gaya mana ka ce in Allah da ka ji daɗi a tare da kai. Saboda haka kamar yadda muke gaya muku, garuruwan da maganin mu suka je da ƙasashen da maganin mu suka je wanda za ku siya na in akwai program yanzu wanda za ku ji a bayan wannan magana. Akwai garin Lagos wanda zai karɓi maganin mu a garin Lagos in Allah da akwai lambar waya ga ta haka kamar yadda kuke kallo, na sa muku Lagos a ƙasa. To ya kira wannan lamba wanda yake garin Lagos zai samu maganin sanyin mu da na basir a gurin wannan Tahir kenan, Tahir wanda yake garin Lagos. Sannan kuma a garin Maiduguri shi ma zai ga lambar waya ga ta nan an sa Mamman Sani garin Maiduguri, shi ma in Allah da zai karɓi wannan maganin sanyi namu a gurin sa na garin Maiduguri. Sannan garin ƙasar Libya shi ma za ku ga wannan lamba a gurin Abdul babban yaro wanda yake ƙasar Libya, wanda kai ma za ka kira shi a waya zai baka wannan maganin sanyi namu. Sannan wato ƙasar Saudiya za ku ga wannan lamba a ƙasa ita ma ta Saudiya, Alhaji Usman Saudiya, wanda in ka kira shi za ka samu wannan maganin sanyi namu. Kar ka bari a baka labarin wannan magani, ka yi ƙoƙari ka sha. Sannan akwai Abuja, jihar Nasarawa, Maraban Nyanya, wato bayan gidan man AA Rano, nan ma yan tifa kenan, Maraban Nyanya yan tifa. Nan ma idan kana yankin Nasarawa kana son wannan maganin sanyi namu, ga lambar waya ita ma wacce za ka karɓa, za ka ga an sa maka Nasarawa a bayan Nasarawa wajen gidan dambe yan tifa, za ka kira wannan lamba ita ma in Allah da za ka karɓi wannan maganin sanyi namu da na basir. To muna muku fatan alkhairi kamar yadda kuka ji wannan sanarwa da muke muku ta wannan magani. A kun ji tattauna mu da Shagon Auren Tunga, kuma za ku ci ta biyu in Allah ya yarda. Yau za mu je mu ji Shagon Auren Tunga ce za a je a sanar da wannan kisa, za mu je mu ji tun da ya ce shi ya ba kansa kisa, ina lafari bai bayar ba, to amma za mu je mu ji idan an bayar to za mu zo mu gaya muku, kuma ba dai za ku gani. Kuma a yau akwai shahararren wasa wanda za a yi da tsakanin shi garkuwar Cindo da shida autan Mamman na 500,000. Kar ku bari a baku labari.
Damben don
Dan ni ne naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe. Ku biyo mu insha Allahu rabbi a kowane lokaci.